Wallahi ka tabbatar kana da wani ajiya wurin Allah, saboda duk wanda kake ji a duniyan nan ba fa zai tausaya maka ba, tausaya ba. Wanda ya fi kowa tausayi shine wanda zai tsaya ya kuka kan kabarin kai ma addu'a minti 15, minti 15. Shekaran ku 30 kuna tare, wallahi da ƙyar ya maka addu'a minti 15. Ka gaya min abokinka, amininka da ka sani kun daɗe kuna tare, kun rayuwar mutunci, tsakaninka da Allah kwananka nawa rabanka da zuwa kabarin shi kai mai addu'a? Wallahi wani tun da ya mutu kila baka je so uku ba, kuma yanzu shekaran shi 3 kila a kabari. To me mutane za su yi ma? Alaikum anfusakum, haka Allah ya ce. Wal faltanzur nafsun ma qaddamat li ghadin. Me kai shirya ma gobe? Me kai ma kanka? Allah ya ce kowa ya ma kanshi. Amma mu saboda shi ɗaya na danne mu, sai a ce ai in Allah da yara za su yi mana, za su yi maka. Ai tun da ka zo yi da kanka kawai. In sun yin ka samu bonus, in ba su yi ba ka tafi da aikinka. Ba shi kenan ba? Haka Umar bin Abdulaziz ya yi, ya kira 'ya'yan shi, kuma mutane ne suka zo yana jinya, cabinet ɗinsa da suke mulki tare suka ce kai ɗan kasuwa ne muhamshakin mai kuɗi, amma tun da aka baka shugabanci talauci ya same ka saboda ɗawainiyar mutane. Don haka mu mun zo ne da shawara. Ya ce me shawaranku? Suka ce muna so ka sa hannu ne za a ɗibi dukiya daga baitulmali a ba 'ya'yanka da matanka, saboda yanzu kana jinya ƙarfi ya ƙare. Kuma da bai kafin ka zama shugaban nan kana da wadatan da kowa ya san kai mai ƙarfin dukiya ne. Don haka yanzu in ka sauka, wanda ya zo in ba kai bane bai da ikon ya musu. Amma a yanzu kana da daman tasarrufin da bai saba ma Allah ba, kuma mu muka zo da shawaran, ba ra'ayinka ba ne. Saboda sun san halin shi. Ya ce ok, kuna nufin in ɗauki dukiyan musulmi in ba 'ya'yana? Suka ce a'a, muna nufin ka ɗauki dukiyan musulmi ka ba musulmi, don su ma 'ya'yanka suna da haƙƙi, kuma wannan ɗawainiyar da kake na mutane haƙƙi ne na ɗauke nauyin iyalanka. Ya ce haka ne, to amma ku kira 'ya'yana su shigo. Ya tara 'ya'yan a gabansu, ya ce zan mutu kuma ba za ku ga tarin dukiya ba. Ya ce kuma ina sane. Ya ce dalili na shine a gabana kuna nuna muku 'ya'yan arziki ne, amma ni ban san abin da ke zukatanku ba. Fallahu ya tawalla sara'ir, haka ya ce musu. Allah shi ya san me ke ranku. Ya ce abin da ne imani da shi shine idan ku ba mutanen kirki ba ne, to ban bar dukiyar da za a saba ma Allah da ita ba. In da ma munafurta na kuke yi, dan in baka yi hankali ba mata da yaya sun iya munafurci malam, sun iya Musa a fuska, Fir'auna a zuci fiye da kake tsammani. Ya ce idan kuma kun zama salihai, sai ce fallahu ya tawalla salihin, Allah shi ne zai jibinci al'amuranku na nagartattun bayi, ba zai tozarta ku ba. Ya ce su fita. Bai jima ba aka je na kalmar shahada, suna komawa rai halinsa. Mai riwayan hadisin mai kawo asar din ya ce ba a ɗau wasu kwanaki masu yawa ba sai ga 'ya'yan nan suna fitar da kuɗi da dukiya akan raƙuma suna sadaka da ita, duk Allah ya azurta su. Ashe ya nuna cewa mutanen kirkin ne, ya nuna abin da ya faɗa ɗin gaske ne, ba su yi talauci ba ko a bayan shi.